Alhadithu sadisu, hadisi na shida, ana Abi Abdullahi, an karbo daga baban Abdullahi, Annu'man bin Bashir, Annu'man dan Bashir, radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata a gare su su biyu, ƙala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, innal halala bayyinun, cewa halal a bayyane take, wa innal harama bayyinun, haram ma a bayyane take, wa bainahuma umurun, tsakaninsu akwai wasu al'amura, mushtabihatun, masu kama da juna, la ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba san wannan abubuwan ba. Faman ittaqa shubhati, wanda ya ji tsoron ya fada wannan kila wa qalan, faqad istabara li dinihi, haƙiƙa ya kuɓuta daga addininsa, wa ardihi, da mutuncinsa. Wa mawaqa fi shubhati, wanda ya afka a cikin wannan abin da kila wa qala, waqa fil harami, ya afka a cikin haram. Karra'i, kamar misalin makiyayi ne, ya ra'a, da yake kiwo, haulal hima, gefen wata gona, yushiku, ana ji masa tsoro, an yarta a fihi, da wannan dabbobin su shiga cikin wannan gonar su ci abin da ke cikin gonar. Ala, ku sani, wa inna likulli malikin hima, cewa kowane sarki yana da iyaka. Ala, ku sani, wa inna himallahi, cewa iyakar Ubangiji, maharimuhu, abar haramtawa ce. Ala, ku sani, wa inna fil jasadi mudghatan, cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, jiki ya gyaru dukansa. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jiki ya ɓaci dukansa. Ala, ku sani, wa hiyal qalbu, wannan gabar ita ce zuciya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin wannan hadisin. Bayyinun, wadihun, abin yin bayani. Arra'i, hafizul hayawani, mai kula da dabbobi. Mushtabihatun, mubhamatun fil hilli wal hirmati. Mubhamatun allazi la ya'rifu lahu wajhun, wanda bai da mafuskanta, shine ake cewa mubhamat. Fil hilli wal hurmati, a cikin abin da aka halalta da abin da aka haramta. Yarta'i, ya akulu, ci, yana ci. Istabra'a, bari'un min ash-shubhati, wanda ya kuɓuta daga shubha, kila wa qala. Al-irdu ma yusanu wa yudafi'un anhu, wanda ya kiyaye daga abin da zai cutu zuwa gare shi. Hima, al-mukhanul mahmi, wurin da yake cutarwa. Mudagatan, qid'atun min al-lahami, wani yanki daga cikin nama. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Al-halalu wal haram, halal da haram, hukumani, hukunci ne guda biyu, wadihani, masu abin bayani guda biyu, fi shari'atul Islami, a cikin shari'ar musulunci. Fal halalu huwa, halal shine, huwa ma warada fihi nassun min alkitabi aw alhadis, shine abin da ya zo daga cikin nassi daga alqur'ani ko hadisi, aw ma ajma alaihi ulama'ul islam, ko abin da malaman musulunci suka tattara akan shi. Wal haramu, haram kuwa, aksuhu, sabanin haka. Fal islamu, kaga shi musulunci, dasturun, ƙa'ida ne wacce ake aiki da ita, shara'ahu Allah, wanda Allah ya shara'anta, li salihi khalqihi, ga bayinsa nagari. Fama fihi manfa'atun lahum, abin da ya kasance zai amfane su, a hallahu, sai ya halarta musu wannan abin. Wa ma fihi dararun, abin da ya kasance zai cutar da su, haramahu alaihim, sai ya haramta wannan abin gare su. Amma lam yarud fihi nassun, amma wanda bai nufin nasi a cikinsa, washtabaha alal muslimin, sai musulmai suke kokonto akan wannan abin. Famanittaqa, wanda ya ji tsoron Allah, wal hikmata, da hikima, tarkuhu, sai ya bar wannan abin.
Da ya zama ƙila wa ƙala. Hatta la yazunnu nasa sharran bima bi fa'ilihi, har mutane su kasance ba sa zaton sharri ga mai aikata shi. Fakasiran, da yawa, ma ya tasahilul insan, abin da aka sauwaƙe shi ga mutum, fayuwas wisu lahu shaytana, sai shaiɗan ya rinka masa wasuwasi akan wannan abu, fi'il amrin sagirin, a cikin aikata al'amari ɗan kaɗan. Sun mai ƙuduhu, sannan ya riƙe shi, ilaltikabil muharramat, zuwa maharhawar abin da aka haramta. Wa yushabbihu lana rasulu hadal insan, sai maza Allah yake siffanta mana wannan mutumin, ko yake ba da misali akan wannan mutumin, bira'i ganami, da wanda ya kasance yana misalin wanda ya kasance yana kiwon dabbobi, yaktaribu bi mawashiyati, sai ya kusanci inda yake tafiya, min makanin muharramin alaihi, da wurin da ya kasance a bar haramtawa ne a gare shi, dukuluhu, shigarsa. Faiza bi ganamihi, idan faiza bi ganamihi taqtahimu, idan ya kasance ya ƙetare da dabbobinsa almakan, wannan wurin, wa ya ataru lil iqabi, ana nufin za a masa azaba. Ma'ana wannan mai kiwo idan ya shiga cikin wannan gonar, ma'ana ya ci abin da ke cikin gonar, ma'ana hukunci zai hau kan shi. Wa dariqun najati min al-asi min al-ma'asi, hanyar tsira daga laifuffuka, qaharu shaytan wa zikrullah, wa zikrullah qaharu shaytan, da ambatan Allah ne ake danne, ake fin ƙarfin shaytan. Wa asasu hada, ginshikin wannan kuma shine huwal qalbu, ita ce zuciya. Idza amara bil iman, idan aka umarce ta da imani, qada sahibahu, sai a riƙi abokinta, ila da'atin lahi, zuwa bauta wa Allah, wa ibadati, da yi masa bauta. Durusul mustafadatu min al hadis, karatun da za mu fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, shari'atullahi wadihatun, shari'ar Allah a bayyane take. Shari'at lisalihil bashar, an shar'anta ta ga bayi nagari. Tajannubu shabahat, girmama abin da yake kila wa qala, himayatu min al cutarwa ne daga abin da yake afkuwa, fil ma'asi, a cikin sabo. Athalith, na uku, kama na hami a araduna, kamar yadda muke cutar da manufofinmu, na hamidinana, haka muke cutar da addininmu. Arabi, na huɗu, salahul jasadi, inganta jiki, fi daharatul qalbi, a cikin tsarkake zuciya. Alkhamis, na biyar, bil halali, da halal ne tastaqimu hayatuna, rayuwarmu take ingantuwa, wa yaslihu majma'atuna, sannan mu inganta matattararmu. On the authority of An-Nu'man bin Bashir, may Allah be pleased with him, who said, I heard the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, that is lawful is clear and that is unlawful is clear. And between the two of them are doubtful matters about which many peoples do not know. Thus, he who avoids doubtful matters clears himself in regard to his religion and his honor. But he who falls into doubtful matters eventually falls into that which is unlawful. Like the shepherd who pastored around to sanctuary, all birds grazing therein. Truly every king has a sanctuary, and truly Allah's sanctuaries is his prohibitions. Truly in the body there is a muscles of flesh, which is it be well, all the body is well, and which is if it is diseased, all of the body is diseased. Truly it is the heart. Al-Bukhari and Muslim.